Salamu alaikum masu sauraro. Salamu alaikum masu kallo. Sunana Aliyu Idris, mazaunin jihar Kaduna, Tudun Wada, layin Taka Lafiyar Road. Ni ne wanda na yi yunƙurin sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. Sakamakon zuwa Kano da na yi gurin Naziru, ban samu rashin ganin shi ba, yasa na shiga cikin wannan hali na yunƙurin sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. To an zo, Naziru ya tura a nemo ni, na zo, mutane suna ta gaya mun ana nema na. Na samu na je gidan shi, ban samu ganin shi ba, masu gadi sun hana ni shiga. To ni a yanzu in dai ban gan shi ba, gaskiya ba zan janye wannan ƙuduri da na yi zan sai da kaina naira miliyan 20 ba. Sakamakon haka ya sa na ƙara fitowa duniya ta ƙara sani, in dai ban gan shi ba, ba zan janye wannan ƙuduri na kan zan sai da kaina kuɗi naira miliyan 20 ba. Abin
To shi Nazirin a don ya yi posting a social media kan yana neman ka ruwa a jallo, kuma da dama na ga mutane sun tura masa nambar ka. Har yanzu Nazirin bai baka ji kiransa ba?
Har yanzu ni gaskiya ban ji kiransa ba, amma mutane da yawa sun kira ni sun ce yana nema na. To kuma na je ƙofar gidan shi, masu gadi sun hana ni shiga, sun ce ba zan shiga ba. Shi yasa wannan abin ce, to ni in dai ban gan shi ba, ba zan janye kaina akan zan sai da kaina kuɗi naira miliyan 20 ba.
Shin a baya ka ce ka ɗauki nasihar da malamai suka yi maka na janye ƙudurin sayar da kanka. Yanzu kuma kana maganar cewa idan baka ga Naziru ba za ka koma ruwa. Shin har yanzu kana cikin kunci na rashin ganin Nazirin da ka shiga a jihar Kano?
Gaskiya ne, har yanzu ina cikin kunci na rashin ganin Naziru da na shiga. Sakamakon malamai da suka mun wa'azi na cewa na daina, eh, da gaskiya ne. Sakamakon sun ce za a taimaka min na rashin jali daban da shi, kuma ba a fito an taimaka min ba. Sannan shi ma Naziru an ce zan samu ganin shi, shi ma ban samu ganin shi ba. To sakamakon haka yasa gaskiya an dai ban gan shi ba ko kuma jama'a ba a taimaka min da jari ba, zan dawo da kaina na zan sai da kaina naira kuɗi miliyan 20. Shi yasa.
To tun bayan da ka ce ka tuba kuma Naziru ya neme ka, har yanzu akwai mutanen da suke ci gaba da neman za su saye ka?
Har yanzu akwai su, yanzu haka zaman mu nan ma wayana tana ringing, kuma na san kiransu ne.
Wanda za su siye kaɗan.
Gaskiya ne, har yanzu.
A kan nawa aka ƙara taya ka?
Akwai wanda ya taya ni ma ya ce zai ban miliyan 30, akwai wanda ya ce zai ba da miliyan 40. Duka sun ki kira ni, har ƙungiyar matsafa da ƙungiya dai irin dai na ta'addanci sun ce suna nema na su siye ni, za su ninka min wannan kuɗin ninkin ba ninkin.
So amma yanzu misali, ganin cewar ka daɗe a jihar Kano, a baya ka bayyana mana ka yi kusan sati ɗaya ba ka yi wanka ba, yanzu kuma mun gan ka fes fes da kai, gashi nan ka aje gashi irin na Naziru, ga saka hula irin ta Naziru. Shin wa ya baka wannan suturar ka sassaka ka saka, har kuma ina ne ka samu waje har kai wanka?
Eh, gaskiya ne, wanda ya bani wannan sutura shine wanda ya min bidiyo kwanaki a wannan gidan TV na Dokin Ƙarfe. Shi ya bani, wani ma'aikaci ne, shi ya bani wannan kaya a gidan, ya ce in saka. Sakamakon ya tausaya min shi ma ganin halin da na shiga, shi yasa ya ce to zai taimaka min shi ma da sutura, ya bani gudunmuwan shi, shine ya bani wannan kaya na sa.
So idan na lura dai, kai gaba ɗaya hankalinka ya fi karkata ne a harkar Kannywood, wanda shi Nazirin yanzu in kun haɗu wani irin albishir za ka yi masa? Shin za ka ce kana son ka shiga harkar waƙa ne ko fim, ko kuma a'a kawai kana so ka gan shi ido da ido ne?
Eh, gaskiya ina son ganin shi ido da ido, domin ni akan Naziru ko me zan iya in dai sakamakon ban gan shi ba. Kuma wannan abu na shiga harkan fim, in dai aka ce za a ɗauke ni zan yi, ba wai ba zan ce ba zan yi ba, saboda ina da ƙudurin abun.
Kana sha'awar fim sosai da sosai?
Gaskiya ne, ina sha'awar shi.
So yanzu misali, idan ka samu namban Naziru, ko da bai kirawo ka ba, za ka neme shi kenan?
Na samu namban shi ma, ina da su sun kai kala biyar, duk in na kira ba sa shiga, sakamakon shi ba shi da namba na, in ba shi da namba na, in bai saving ba, ko an kira ba za ta shiga ba.
Amma ka yi masa text?
Na yi text kala kala, duk ba su je ba.
Baka samu reply ba?
Ban samu reply ba, shi yasa.
So misali, tunda ba yau kusan kwana nawa da nuna cewa ka tuba, ka faɗa da malamai da suka yi maka faɗa, shin ka samu kira daga mahaifa, daga iyaye kenan, daga gida?
Eh, gaskiya ne, na samu kira daga iyayena. Ko ɗazu iyayena sun kira ni, suke gaya min ya nake, na ce musu lafiya lau. Suke cewa sun ga abin da nake yi a duniya, suka ce to su dai ba abin da su sai dai Allah ya shirya, Allah ya mun albarka.
Allah shirya, Allah ya maka albarka. In wannan idan ka ji iyaye sun ce Allah shirya, Allah ya shirya. So akwai wani abu watakila wanda ba shi da kyau wanda kake aikatawa har suka ce Allah ya shirya kenan?
Ok, to ni ban san me nake yi ba dai wanda ba shi da kyau.
Shin yanzu muna maganan nan ka ce kana rubuta wata waƙa sabuwa akan Naziru da kuma zuwan da kai. Shin a waƙan nan yanzu haka ta yi nisa da rubutawa ne?
Eh, gaskiya waƙan da nake rubuta mai yanzu haka ta yi nisa. Akwai kuma tsofaffi da na mai wanda tun da guda biyu. Su ma na mai su suna nan, ina da plate ɗin su ma ije.
To yanzu masu sauraro za su so su ɗan ƙara jin wasu baitukan na waƙa wadda kai wa shi sarkin waƙa.
Ok to. Eh, iye iye, ai sarki sarki ne, wa zai yarda da ikon Rabba. Alhaji Naziri M Ahmad sarkin waƙa ne. Ai sarki sarki ne, wani sarkin waƙa ne, wa zai yarda da ikon Rabba. Alhaji Naziri M Ahmad sarkin waƙa ne.
So ɗaya waƙa kuma fa?
Yau ɗaya waƙa ita ne sakamakon na ji zai zo Kaduna wani lokaci ina can, ita ne na mai waƙa akan ya zo Kaduna saboda ina sa da za mu haɗu da shi, amma Ubangiji bai ba har yanzu. Ita na mai ita ne akan ya zo Kaduna. Ashe sarki na Kedi, sarki na Kedi, ashe sarki na Kedi, sarki na Kedi. Ga Naziri sarkin waƙa, sarki ya zo Kedi. Sarki ne na mawaƙa, sarki gashi a Kedi. Ga Naziri sarkin waƙa, sarki mai kashe waƙa. Ashe sarki na Kedi, sarki na Kedi. Ashe sarki na Kedi, sarki na Kedi. Ga Naziri sarkin waƙa, sarki ya zo Kedi. Sarki ne na mawaƙa, sarki gashi a Kedi. Ga Naziri sarkin waƙa, sarki mai kashe waƙa.
Shin wasu da dama suna cewa saboda ƙaunar Naziru kana irin sa hularsa, kana aje gashi irin nasa, amma shin abin da muke so mu ƙara sani, kai ma kana aje gashi irin na Naziru ne? Kana kwaikwayonsa ne?
Eh, gaskiya ne, ina aje gashi irin na Naziru.
Da Naziru da kai waye ya fi yawan gashi?
Ni yanzu haka na fi shi yawan gashi saboda ɗan san da nake mai ma.
Ko za ka iya nuna masu kallo adadin yawan gashinka? Ka cire hula.
Yauwa. Ai yanzu ka ga gashi na ban ma taje shi ba kenan. Shi yasa haka. Sakamakon zan zo ne ma ɗazu aka ce in ɗan ci gefe saboda tafi kyau mutane a fi gani na kar a mun ganin haka ga nan dai.
Amma kai wani yare ne?
Ni Bahaushe ne ni.
Bahaushe ne?
Eh, yaren Hausa nake yi.
So shin za ka iya aje number ka, ka karanto number ka saboda shi Nazirin in ya gani kai tsaye neme ka?
Eh, zan iya karantowa. 081 40 40 21 92. Wannan ita ne namba na, kuma zan sake faɗa. 081 40 40 21 92. Wannan ita ce namba na.
Wannan ita ce namba ka wadda shi Naziru idan ya gani, idan ya saurara zai kirawo ka.
Eh, gaskiya ne, ita ce namba na.
Kuma kana kira ga Naziru da ya taimaka don Allah ya ganka. Ko da ke wani saƙo dai za ka isar, ka faɗa da kanka, wani saƙo ne za ka isar masa akan kana shauƙin ganinsa da gaggawa?
Gaskiya ni ganin shi da nake, ina son ganin shi fiye da yanda zan iya misaltawa ma. Saboda na kai kusan shekara 7 ina son ganin Naziru ban gan shi ba har yanzu.
Ko kuma misali ya kira ka a waya ma kawai hankalinka ya kwanta.
Eh, gaskiya ne, in ya kira ni a waya ma hankali na zai kwanta, amma in gan shi hankali na sai ya fi kwanciya.
A ƙarshe wani kira za ka yi ga mutanen da suke ganin abubuwan nan da kake yi kamar ba tsari ne na addini ba, bai kamata ba, wani irin kira za ka yi gare su?
Yauwa, gaskiya mutane
Ko ka fahimtar da su?
Eh, sakamakon rashin taimaka min da ake, duk abin da na ɗauko tsarin zan yi bana samun gudunmawa. Shi yake sa ni irin wannan hali har in tsaya in yi irin wannan tunanin zan yi irin wannan abubuwa. To ina kira ga mutane, duk mutumin da aka ga yana irin wani abu haka, kamata ya a taimaka mai, ba ya a bar shi sakaka haka nan ba kawai ya je komai ya yi da kanshi. Kamata ya tsaya a ga wannan ina ya fahimta, me ya dosa, akan me yake abin rayuwar shi, sai a taimaka mai ta wannan ɓangaren. In ba haka ba shi zai sa mutum ya shiga irin wannan rayuwa.
Shin yanzu misali idan aka baka jari, kamar aka baka jari irin zaka ga in ka je bakin danja da zai sauran wajeje akwai, za ka ga matasa da dama wasu fiye wata ma suke siyarwa, wasu ƙaramar sana'a ce haka suke. Kai yanzu misali a baka jari, Kamar irin wanda za ka iya zuwa ka sayi ruwa fiye wata ka siyar a bakin danja, za ka iya?
Eh. Eh, idan aka bani zan iya, tunda shi ma sana'a ne, zan iya wannan. Amma ni in dai ban ga Naziru Sarkin Waƙa ba, to gaskiya ƙudurina na nan akan zan sai da kaina naira miliyan 20. Kuma sakamakon mun zauna da shugaban matasa na jihar Kano, ya ce za a taimaka min, za a ban gudunmawa, sakamakon ni tela ne na iya ɗinki, za a ban gudunmawa. To shi yasa na ce wannan abu zan janye shi na kwana 2, sakamakon in dai ba a bani wannan gudunmawa ba ko kuma ban ga Naziru ba, to gaskiya zan dawo ruwa inda nake a cikin 'yan kwanakin nan kuwa. Wannan abu gaskiya ne.
Mun gode.
Okay.